Akar makalla, mai tambaya yake cewa, bayan ya maka fatan alkhairi, yake cewa menene hukuncin wankan janaba a tsaye ba a zaune ba?
Shari'ar Musulunci ba ta lizimta yin wanka a zaune ba.
Na'am.
In ka zo yin wanka, duk yanda ya sauƙaƙa maka haka za ka yi. Matuƙar a banɗaki kake, za ka yi a zaune kuma za ka yi a tsaye ko a tsugune.
Na'am. To.
Amma idan kana bakin kogi ta inda mutane suke wucewa ko motoci da jama'a, to wannan bai kamata ka yi a tsaye ba.
Na'am. Eh. Wanda za a iya hango mutum.
Domin idan ka yi a tsaye za a hango al'auranka.
Na'am.
To kaga Musulunci kuma ya hana wannan. Ya zo a hadisi: la'anallahu an-nazir wal manzura ilai.
To.
Allah ya tsine wa wanda yake kallon al'auran wani da wanda yake barin al'auransa ana kallo.
Na'am.
Ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk.
Na'am.
Manzo sama ya ce ka tsare al'auranka sai wato matarka kawai za ka bari ta gani ko kuma kuyanganka.
Na'am.
So wasu abubuwan da ake wucewa akan hanya ana gani ana ya bakin kogi, wasu suna kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba, sai ka ga sun tashi a tsaye suna wanka ana hango al'auransu. Wannan ba rayuwa ce irin ta Musulunci ba, ɗabi'a ce irin ta dabbobi.
Na'am.
Ya kamata a nisanci wannan.
Ƙwarai. Na'am.
So in za ka yi wanka a kogi, ka je ka ɓuya a wani wuri kuma ka yi a tsugune. In ka miƙe za a hango ka, amma in ka tsuguna ba za a ganka ba, to ka yi a tsugune.
Na'am.
Amma a banɗaki kake, ka rufe banɗakin ka, in ka ga dama ka yi a tsaye, ka ga dama ka yi a zaune, duk yanda ya sauƙaƙa maka.
Na'am.
Domin ya halatta ka ga al'auran kanka kamar yadda ya halatta matarka ta ga al'auranka.
Na'am.
Na'am.
To Allah ka samu dace.
Amin.